Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. So ga bidiyo na yadda ake yin registration, deposit da kuma investing ɗin a ciki insha Allah a dunƙule a gurguje. So kamar yadda za ku gani, za ka taɓa link, in ka taɓa link za ka jira zai gama processing, zai buɗe. In ya buɗe, abun da ake nema daga gare ka full name ɗinka, email ɗinka, phone number, wannan wurin referral code sai ka bar shi. Eh, za ka ga ya ɗaura ma referral code automatically, sai ka sa password, sai ka ƙara confirming password ɗinka. Duka idan ka shigar da waɗannan bayanan, sai ka taɓa wurin register, automatically zai maka registration. Bari mu yi mu gani. To, kamar yadda ake gani, mun cike komai kamar yadda ake gani, so sai mu taɓa register. To, kun gani, so mun taɓa register, kun ga registration successfully, ya kawo mu kai tsaye kan home page. To, da zarar ya kawo ka nan, minimum amount da ake yin depositing daga $20 ne zuwa sama, daga $20 zuwa sama. So za ka iya sai ka saka dala ka 20 kamar yadda za mu yi recharging. Za ku gani a nan wurin, za ku ga wurin recharge, ga wurin recharge a nan wurin. Za ku iya taɓa wurin ma menu, zai nuno muku wurare haka. Za ku ga wurin recharge history, withdraw history, transaction history, duka dai duk gashi nan. To, abin kawai da za ka yi yanzu, sai ka dawo sai ka taɓa wurin recharge. In ka taɓa wurin recharge, ga nan za su ce maka ka sa amount da za ka yi recharging ɗin. So za ka ga ma'ana za ka yi depositing kenan ko za ka turo kuɗi. So a nan wurin za a saka $20 ne, sai ka sa 20 a wurin. In ka sa 20, sai ka zo sai ka zaɓi choose network. Za ku gani network ɗin guda biyu, za ka iya yin amfani da BEP20 ko TRC20. Za mu bar shi a BEP20 saboda daga inda za a turo a samu sauƙin charges. To, sai ka je sai ka taɓa wurin deposit now. Kana taɓawa za su yi maka generating wallet, za su baka awa ɗaya ka samu ka je ka turo. So za ka yi copy, kana taɓa wurin copy za ka yi copying ɗinta automatically, za ka je za ka turo $20. So bari mu tafi. To, ga mu a cikin Binance. So abin da za mu yi, sai mu zo sai mu taɓa wurin withdraw. So withdraw crypto. So za mu zo sai mu taɓa USDT, za mu cire V crypto network. An dai san dai yadda nan za ka sa wallet address ɗin da ka kwafo. Nan wurin kuma za ka zaɓi network BEP20 ce. Sai ka zo nan wurin amount, sai mu sa 20. So daga Binance ba su charges a BEP20, shi yasa muka zaɓi za mu yi da BEP20. Eh, za ku ganta, ga ta nan. So ka tabbatar fa idan suna charges, ka kula da daga inda ake charges, kar ka sake ka turo abin da bai kai amount ɗin da ka rubuta musu ba a can wanda za ka turo. Saboda haka wannan no charges ne daga Binance. In daga exchange ɗin da suke yin charges ne, sai ka kula charges ɗin dala 1 ko rabin dala ko mene ake ciki. So in a ciki za ka yi adding, ka dai lura dai a ƙasa za ka ga sun sama actual receive amount, abin da zai je asalin can wallet ɗin da za ka tura. Ka tabbatar ya kai adadin abin da ka rubuta musu a baya cewa za ka tura musu. Kamar yadda muka tura, za mu tura $20. So sai ka zo kai tsaye sai ka taɓa withdraw. So zai nuna mana mu confirming. So sai mu tabbatar, zai ce mana za mu abin nan, sai mu ci gaba da bin procedures ɗin wurin ɗauko OTP ko Gmail ko authenticator. So kamar yadda ake gani, gashi nan yana under processing withdraw ɗin. So da zaran ya zama completed, sai mu koma can account ɗin. To, za mu jira idan ya zama completed, daga can za mu zo sai mu sa "I am done", sai mu taɓa. Za mu koma cikin ita exchange ɗin mu je mu duba. To, kamar yadda ake gani, gayi abun nan ɗin namu daga exchange ɗinmu ya zama completed. To, abin da za mu yi kawai, sai mu yi minimizing, sai mu dawo kan abun nan ɗin, sai mu zo mu taɓa "I am done". Kun gane? So za ku ga gata ta zo completed, deposit history ɗin gata nan ta zo. To, abin da za mu yi, sai mu dawo home. So kun ganta a wurin balance, gata ta zo a wurin balance. To, abin da za ka yi, sai ka zo wurin trade. In ka zo wurin trade, To, suna da tsari guda biyu ne: akwai beginner account, akwai kuma shi premium account. To, abin da za ka yi, shi premium account sai dalar ka ta kai har $500 zuwa sama, sannan account ɗinka zai dawo kan premium. To, yanzu za mu fara purchasing shi beginner ne, saboda ga shi shine abin da ake da shi. Daga $20 minimum za ka shigo da ita zuwa har $499, shine beginner. Idan ta kai $500, to kai tsaye zai buɗe maka gurbin da za ka taho wurin wato purchasing shi premium. Premium kai tsaye shi baka da wani issue. Za mu yi bayani a cikin audio yanda za a gane. Sai mu taɓa wurin purchase. Muna taɓa wurin purchase a nan, mun san me muke da shi ai. $20 muka san mun turo, sai mu rubuta amount ɗinmu, dalar mu 20 da take ciki. An fahimta? Sai mu taɓa submit. So kun gani, starter account order placed successfully. So ya riga da ya mun yi haka. So da zarar mun yi haka, sai mu dawo home, sai mu gani. To, kun gani a wurin balance za ku ga babu komai, ya riga da ya wato ɗauke shi. So kawai abin da za mu yi, sai mu shiga wurin my trade. Ga trade a nan, ga my trade. To, nan wurin trade ne ko? To, za ma mu iya zuwa mu zo mu taɓa wurin target. Mu taɓa wurin target mana daga nan sama, mu ga abin da zai nuna mana. Target mode. Ok, to bai nunawa. So abin da za mu yi, bari mu dawo home ɗin, bari mu zo mu taɓa wurin my trade. Kun gani? To, my trade, kun ga description ɗin, kun ga target ɗin $500 ake so ya kai. Ga ranar da aka yi purchasing shi starter account ɗin.